Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye.
Ƙasa. To hakan Allah ya ga dama sai ya matsa shugaban ƙasa, sai ya ce ya maka kaza. To kana jewa ka ce Allah, gwamnonin nan ina son gwamna ya mun kaza, Allah ka sa ya mun. Ba sai ka wahala da kanka ba. Kana jewa ka je kai ta kai Allah kai dogaro, tawakkal ala Rahman, ka gani. Tawakkal ala Rahman ya Abdullah, ka dogara ga Allah, za ka gani abin da nake gaya maka. Wala yadkhulul firdausa illa man ittaqa yu'addi huquqallahi fi sirri wal jahri. To kuma yanzu ku sani, wala yadkhulul firdausa, babu wanda zai shiga aljanna. Kar ka sake ka bari mu ji Allah ya sa mu shiga aljanna.
Amin.
To billahi lazi, ko ka ce amin sau miliyan ba shiga za ka yi. Yanzu ana cewa Allah ka sa mu shiga aljanna, ya muke cewa?
Amin.
To kaji, wala yadkhulul firdausa, babu wanda zai shiga aljanna illa man ittaqa, sai wanda yake jin tsoron Allah. Yu'addi huquqallahi fi sirri wal jahri, yana bayar da haƙƙin Allah a sarari da ɓoye. Ka san akwai mutumin da a bayyana cikin jama'a mutumin kirki ne, yana ɓoyewa kuma ɗan banza ne. Haka ne? Shi sa malaman psychology suka ce hakikanin mutum lokacin da ya kaɗaita shi kaɗai, duk irin halin da yake in shi kaɗai ne to shi ne hakikarsa. Sanda ka zama kai kaɗai a ɗaki ba kowa, to yanayinka shine yanayinka na gaskiya. Amma in kana tare da mutane, yaya? Za ka caccanza. Ala innama taqwa wal izz wal karam wa hubbuka lid dunya wa dhillu wan nadam. Ala innama taqwa, ala innama taqwa huwa al izz wal karam. Kai jama'a ku saurara, innama taqwa, abin da ake ne nufi da tsoron Allah, huwal izzu, ita ce buwaya, wal karam, ita ce karamci da girmama kai. Kana jin tsoron Allah, kai ne mai wato shine buwaya. Mai tsoron Allah buwayayye ne a al'umma. Kai kana ganin mai tsoron Allah kwarjinin fuskar sama zaka ga daban yake. Wa hubbuka duniya, amma mai kwaɗayin duniya, malami mai kwaɗayin duniya, mai kuɗi mai kwaɗayin duniya, basarake mai kwaɗayin duniya, talaka mai kwaɗayin duniya, wa dhillu wan nadam, to shine hakikanin kaskanci da nadama. Ya ke cewa wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar ne wahala ko wulaƙanci. Allah ya raba mu da kwaɗayi. Waɗannan fa yana da daɗi, amma dai Allah ya raba mu da shi. To wai me ya kwaɗayi? A ɗama ofi ma aidin nasi, kwaɗayin abin da ke hannun mutane, ganin ƙyashi kawai kai na hannun kai kawai wane ya sa zabgegiyar riga kana ta jin haushi, so kake cire ya maka. Kawai kai ka ɗamfar sai dai wane ya maka. Shi sa muke wa mutane nasiha da Allah, talakawa su sani 'yan siyasa suna yin ƙoƙari, wallahi suna ƙoƙari. Wallahi za a waye gari ɗan siyasa ba shi da ko kwandala a aljihunsa, ya rasa yadda zai yi, ga kun cika masa ƙofar gida. To ya zai dole ya lallaba ya ce ku je a ce ba na nan. Ba haka ba ne ba? Wani zai ce ina abin da suke sata, malam baka san al'umma ba. Wallahi malam, Allah kaɗai ne yake iya wa ɗan adam. Wannan ya zo a bashi, wannan ya zo su bashi, wannan ya zo su bashi, sai abin da suka tara sai ya ƙare. Wani zai ce ai sata suke yi, duk da suna satar, amma kuma kuna ci. To saboda haka ina wa mutane nasiha, talakawa ku dage ku nemi sana'a. Kuskure ne babba.
Waya ne babba ka je wajen ɗan siyasa ka ce wai matata ta haihu. Matarka ta haihu, ka je wajen ɗan siyasa to ya maka me? Matarka ce ta haihu. Ya ma me to?
Alƙara lafiya.
Me zai mai wai? In an je me ake cewa me zai yi?
Na rago.
Rago? Yan kuɗi. Kuma ta haihu watan ta nawa da haihuwar? 9. Wata na farko bai yi tanadi ba?
Abin da za a ci.
To je?
Allahu akbar.
Amma kai algaba ta malam wata 9 baka yi tanadin ɗan ragon da za a yi ba, sai ka je ka faɗi wajen ɗan siyasa. To wallahi baka dogara ga Allah. Ana gaya mana wani babban malami a nan jihar Kano mai hidima da Alƙur'ani, ba zan kira sunan shi ba, amma dai ya yi wafati, Allah ya yi masa rahama, ya yi hidimta Alƙur'ani. Ana ba mu labarin cewa wata rana ana taƙara sai ya ga wani ya galgalalle jikinsa dukun-dukun. Sai wannan babban malami wanda ya wafati, wanda ya hidimta Alƙur'ani a jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya, sai ya ce wancan fa, aka ce alaramma ne. Sai ya ce yanzu yanzu kawai sai ka abin da ya ce masa, kai ka gyara zuciyarka, ka gyara zuciyarka, zuciyarka ba ta da kyau. Duk mai Alƙur'ani ba zai zauna a haka. To kaga duk mutumin da aka ce wai na rago yake nema ya gyara zuciyarsa, ya gyara tsakaninsa da Allah, kuma ya yi tawakkali ga Allah. Kawai kashe zuciya ya yadda wai sai dai ɗan siyasa ne zai masa, sai Allah ya baka da ɗan siyasa. Ni ina faɗa, ina ta faɗa, in ka gani na je wajen ɗan siyasa maula, to sai ku taya ni da addu'a, bala'i ya sami ni. Maula wajen ɗan siyasa, Allah ka raba ni. Amma za ka gani wajen ka ɗan siyasa in zo maka da magana za a gina masallaci, za ka iya gani na in zo maka da cewa za a gina makaranta, za ka iya gani na in zo in ce wa'azi na zo in maka, ka ji tsoron Allah, duk za ka iya gani na ko waye kuwa. Amma a nan kai daɗe wata yan kwangila nake so ka ɗan bani ta ginin tuƙa-tuƙa guda 47 in ɗan samu na an zuba ciki. Ba za ka ni ba aikin kwangila nake. To wani ya ce malam kanka cika baki ga fanta munan fa yana ta ayi su siyasa kaza kaza, sai gashi ya ɗare ɗare a ake cewa a minista. To ai ni ban ce ba zan minista ba, ban ce ba zan gwamna ba, ban ce ba zan yi ciyaman ba, amma kamsila ne ba zan ba wallahi, ba zan kamsila ba. Kamsila ba zai kamsila.
Karama kalla.
Wallahi wallahi kai kamsila an baka tikiti da talauci, wallahi kai da tikiti certificate da talauci.
Allahu akbar.
Ya wuri kamsiloci, amma ni ba zan ba. Wanda gwanda dai a ɗan taɓa ciyaman shi ma rigima za a yi jawa da mutane. Ga masu samun kuɗin kuma ba aiki ba ruwansu da rigingimu, 'yan majalisun tarayya da na jiha, sanatoci da gwamnoni, su ɗan majalisa shi ma da minista da a kwance suke ci da sanatoci. Amma kai kana kusa da ba wanda ya fi kusa da talaka kamar kamsila. Shugaban ƙasa laifin shugaban ƙasa, laifin minista, laifin gwamna da na ciyaman da na waye, duk tsine kamsila ake. Kai kuma ana ta tsine ma kun ki komai. Kai ma abin bai wadace ka ba, kana tafiya riga nan ya yaji, kana tafiya kai kaɗai kana ta haka ana honorable kana barka barka honorable. Ka je ka ci mashi malam. Haba, ne yanzu ka kawo min takardar kamsila, ba zan kore ka ba, zan ce na gode, amma cikin almajirai na nan ce akwai mai sha'awa, amma za mu riƙa cewa ka addu'a Allah ya raba lafiya.
Karama kalla. Ya ba
Ko za ka taɓa ne malam? Sai mu roƙa mu ce a bamu kamsila mu ma. Ai yan ƙasa ne za mu iya cewa a bamu kamsila sai mu ba wani, amma dai Hafizu ba zai yi kamsila ba. Allah ya gafarta mana. To za mu tsaya a nan, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya, Allah ya kula da mu, Allah ya dafa mana, Allah ya mana jangora.
Amin.
Akwai mai tambaya akan abin da muka faɗa a wannan karatun ko babu mai addu'a? Babu? To subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka.